Kallon mu, irin yadda wurin yake kasancewa kenan yanzu a wurin da ake wannan sallar jana'iza. Kamar da kuke gani, na samu wani wuri ne na hau sama na ɗan makale, amma kuna iya gani nan wannan, wato nan ne ake sa ran za a sa gawar a sallace shi. To amma wurin da bisa dukkan alamu hakan ba zai yiwu ba, saboda irin yadda mutane suka zo suka cushe wurin. Iya ganin ku can mutane ne gaba ɗaya, mutane ne iya ganin ka, dubban mutane ne. Kuma yanzu ta waccan ƙofar ta can ne ake tsammanin za a shigo da gawar. Kuma a hakan ma wato tawagar mataimakin shugaban ƙasa bata ƙaraso nan ba. Gwamnoni, gwamnan Bauchi, sarakuna ne da yanzu suka ƙara su shigowa. Amma kafin a zo can wurin ma, sannan sun taho ne daga can, gawar tana can a filin asibitin wato sojojin sama, a can aka ajiye gawar, suna can za su taho da ita. So kafin su taho daga can ma, mutanen da suke kan hanya yanzu can gefen can mutane ne dankar dubunnai. Nan duba a nan sama ɗin nan makwabta, wato an shiga an hau kan gidajen mutane ma wasu don su iya hangowa can. Gas can wasu abokan aikin 'yan jarida su ma sun hau sama sun makale, ana ta kiran mutane a yi baya, a yi baya, amma an cika wurin dam. Gashi nan duk da kuke gani nan kan mutane ne gaba ɗaya, dubunnan mutane nan, ga su wasu a baya daga bayan masallacin dukansu. Amma waccan rumfar a nan ne sarakuna aka suka zauna suna jira su zo a kawo gawar a yi mata sallah. Nan kuma yara ne ma suka hau makwabta, gashi nan sun hau saman kwano, gashi nan suna ta leƙowa can sama. Kuma kuna iya gana can sama ɗin can, wato dutse ne, amma ya cika an mamaye shi, mutane ne gaba ɗayansu sun mamaye shi, dubunnai ne, ba za ka iya lissafa su ba. Can kuma wato bishiya ce mutane suka hau. To saboda haka dai har yanzu, to yanzu ma gaba ɗaya dai kamar yadda nake hangowa, gate ɗin ma an ɓalla shi, mutane sun ɓalla ƙofar, sun ɓalla ƙofar, kawai shigowa suke yi. Saboda haka mutane daga ko'ina suna ta shigowa. Akwai waɗanda hira da su sun zo daga Murtaniya, wasu daga Senegal. To amma dai na ga jami'an tsaro yanzu sun rufe ƙofar, sojoji ne ma sun rufe ƙofar. To nan haka haka ɗin nan ne ma za ka iya ganin kamar ba mutane sosai, kuma saboda kamar da jami'an tsaro ne ma a wajen. Sannan bayanin da nake samu shine shi Sheikh Sharif Saleh Ibrahim, wadda shi Shehi Ɗahiru Usman Bauchi ya ba da wasiyar cewa shi zai masalla, ya shigo. Motarsa ma tana daga nan ɗin nan, wata ƙaramar mota ce an yi fakin ɗinta, kuma shi ɗin ya shiga ciki rumfar sarakuna, yana ciki yanzu haka. Wancan ɗaki da kuke gani nan ne manyan baƙi suke ciki. To ne tunanin da nake yi kawai, ya za a yi a wajen nan, wato yadda mutane, wato yadda za a sauke gawar ma, wato idan mata taso kenan. To har yanzu dai babu ma bayani na cewa gawar ta taho ko bata taho ba, babu bayani. Nan da kuke gani dandazon nan turere ne da ake, wato wani babban shehi ne, ana cewa babban ɗansa ne. To amma dai bani da tabbas, wani na kusa da ni ne yake faɗa, ban dai tabbatar ba gaskiya. Amma dai gashi nan kamar Shek Makari ne, Shek Makari shine ya taho, gashi nan kamar ma za su ɗaga shi sama mutane. Shek Makari shine ya shigo wannan filin idi domin ya halarci wannan sallar jana'iza. Mutane ne ba za ka iya kwatantawa ba, wato ban iya, na rasa ma ta ya zan fasalta yawan mutanen nan, sai dai gashi nan masu kallo kuna gani, gashi nan ana ta faɗa, ana ta cewa mutane wato a ci gaba da addu'a da salati da hailala, amma dai mutane ana ta turereniya, ana ta turereniya, sai an shigo wannan wuri. To ƙofar ma dai gashi can yanzu an sake buɗe ta. Marigayi Sheikh Usman Bauchi, daga zuwa kowane lokaci dai ana fatan gawar ta sa wannan, amma idan ta zo wannan wajen, wato ba a san ma ya za a yi ba daga yadda nake ganin abubuwan. Na kada a manta fa masu kallon mu, idan an yi sallace shi a nan, to za a ɗauki gawar ne kuma a tafi da shi masallacinsa da ke cikin gari. A can cikin gari ne inda aka haƙa kabarinsa, a nan ne za a binne gawar. To saboda haka yanzu shigo da ita ɗin ma, a sallace ta ɗin, sannan a mai da ita, wato ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. Sai dai masu kallon mu, idan wato mun samu kyakkyawar sadarwa network za mu.
Yanayin da nuna cewa wato shi ne cikin masallacin Idi kuma shi ne waje, amma kusan yawan mutane kusan ne da ga ya mutane ya cika sosai. Wasu zaune kamar waɗannan, gashi su sun ma juye kawai suna ma, wasu suna ta zikiri, ga wani ma da a hannunsa yana ta zikiri, wasu kuma suna alwala, suna shiryawa kafin ta ƙaraso. A wata mota ta, amma dai ba san waye a ciki ba, ya kai kusancin su ne aka bar shi shigo ciki. Dan duk wanda zai shigo cikin sai an tabbatar wato yana da wani abu na uzuri da zai iya yi a cikin nan. Wato wannan murya ta can wata wanda aka saka wancan loudspeakers ɗin guda biyu, wato na saka wata igiya aka tare mutane, aka ce kada su zo nan. Amma yawan nan da suke shigowa ya ba za ka iya wato controlling ɗin, ka iya cewa a'a, mutane su koma baya ba, ba zai yiwu ba. Mutane sun bankara sun shigo, su kansu jami'an tsaron wato jikinsu ya yi sanyi, dole suna bin mutane ne suna lallaba su saboda al'amari ne na alhini. Wasu wuraren kuma ana amfani da ƙarfi, kamar ana amfani da abun wato lantarkin nan da ake iya wato sakawa mutum ya ji lantarki ta girgiza shi don ya koma baya. To yanzu da wannan abun ake amfani don mutane su yi baya. Wannan ne ban san waye ba har yanzu da aka bar motarsa ta shigo cikin wannan wuri. Har zuwa yanzu ban iya sanin waye takamaimai ba, amma dai yadda aka yi babban mutum ne wanda yake yana da alaƙa watakila da aikin da ake wannan wuri na batun wannan jana'iza. Saboda haka mutane ga su nan ta ko'ina. Malam mai gida, ka hau nan, kada kuma mu rafka gaba ɗaya. Ka taimaka mana da Allah, ka taimaka mana sauka. Ina wajen yake? Ina wake kar aihuwa ma ya kwance uwa kwance. Ka taimaka da Allah ka ɗan sauka saboda mu saboda kar na faɗa ka ga nan ɗin. Ka taimaka dan Allah. To mutane ne suka sun yawa sauraro da kallon, kuna ji wani ne daidai inda na samu na makale din yawo kuma kada mu rasa, ni na rasa, shi ya rasa, shi ke bayani. Nan mutane suna ci gaba da shigowa, kuma har yanzu dai kamar da nake jiyo su kasa kasa ba mutane su gajiya cewa ai baya, ai baya ba. Ana ta kusa, ana faɗa musu cewa su yi baya. Saboda haka mutane suna ci gaba da shigowa. Wato ya nuna cewa mutane suna soyayya da Sheikh Dahiru Bauchi, shi yasa suke shigowa wannan wuri. Mutane ana cewa kar shigo, amma ana ci gaba da shigowa. Da tsaro kasu zuba ido ina sai ganin idan buƙata dole dole sai suna, dole su sa baki, wasu lokuta ba suna ƙarfi dan dai a samu matsala, ba don kuma a samu matsala ba za ka misalta su ba. Mutanen sun kai adadin da wato za ka iya control ce mutane su fita su bar ba.
Bauchi. Ba za a yi zasa nan Allah sai ba gawar zuwa inda ya wasiya abin ne masallaci da ke cikin ne. Mutane kowa ya zo saboda alhini da soyayya da wannan ta Allah ya masa rasuwa. Masu kallon mu, kuna da sashen BBC inda muke ya marigayi.
Shi da kai baka jin turanci. Na ce gaskiya ne, ba na jin turanci. Ciyaman turanci ne, sakatare turanci ne, treasury turanci ne, muftin ma turanci ne. Ai wannan wuri, ofis ɗin nan, ba na sarakuna ba ne, ba na 'yan siyasa ba ne, ba na 'yan boko ne, namu ne na malam musulunci. Ba mu yarda ba. Kenan sai na je gida, aka watse, na je gida na aka rubuce min duk maganganun gaba ɗaya abokance, aka yi bokon su. Sai na mai su littafin aika shugaban ƙasa wannan lokacin, aika wa dukkan gwamna musulmi duk, aika dukkan wanda abin ya shafa malamai. Amma malami kan zan rubuta masa, in ka goyi bayan Abubakar Gumi ka rubuto mini, in ka goyi bayana ka rubuto. Dukkan malamai suka rubuto sun goyi bayana. Na sake hada, na sake rabawa. Sai gwamnati ta kira Ibrahim da su Ibara da Sokoto, ta aike shi wajen Shehun Borno: je ka ka gaya wa Shehun Borno a matsayinsa na wakilin sarkin musulmi, wannan zaɓen da aka yi masa malamai ba su yadda ba, saboda aka yi rubuta ya sauka. Shi kenan Shehun Borno ce, kai, wannan mutum ba shi da tsoro, wannan mutum ba shi da tsoro, wani ne ba ni da tsoro. Aka je aka gaya masa, to da.
Assalamu alaikum. Wannan ita ce yarinyar, sunanta Ruqayyatu.
Ruqayyatu a kan?
Ruqayyatu Muhammad Fatahu Umar Fando Gari. Diyar Sayyada Maimunatu bintu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
To za mu so akan wakalla a jawo mata miji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إلا الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولو أتى لهم ما كانوا يكذبون. فإذا قيل لهم آمنوا
La tufsidu fil ardi.
لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يعقلون.
Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا
ya'lamun.
يعلمون.
Wa idza laqul ladina.
فإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى وما أدراك كفايته وما كانوا مهتدين.
Bismillahir rahmanir rahim. Fama kana da'awayhum iz ja'ahum ba'suna.
وما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. ولنجعلن الذين أوتوا العلم ولنجعلن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. ووزن يومئذ الحق وما ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. من خلقناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم سويناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا لله لكم لم تسجدوا. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فبما يقول لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka al-Qur'an.
طه ما أنزلنا عليك القرآن إلا تذكرة لمن يخشى. بما خلق الأرض والسماوات والأرض الرحمن وما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن في قول لو تعلم الخير وأخفى.
Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو وفتماء وجهي وعلى تلك أتيت موتي إتنا إلى وقال لا يوسف إني على تلايا لعلي آتوكم لا وقبضت عليه.
Falamma atayha.
Lokacin sallar asubahi an turo shi a keke, ya yi sallah. Azhar an fito da shi, ya yi sallah. La'asar an fito da shi, ya yi sallah. Magrib an fito da shi, ya yi magrib. An buɗe wazifa, yana zaune da sharbi a hannun shi. Ana komawa ɗaki kuma ya kama karatun Alkur'ani. Rayuwarsa tana sa mutum, in dai ba munafiki ba ne, ba maƙiyin Allah da Annabi ba ne, ya gasgata ɗariƙa, ba sai ya kalli kowa ba, shi kaɗai ya isa. In ka kalle shi kawai ya isa ka san cewa ɗariƙar Tijaniya gaskiya ce, faida Ibrahimiyya gaskiya ce. Amma an kaga mutum yana bibiyar yara ƙanana, yana kallon wasu mutane suna wani abu, a dama ba ɗariƙa yake so. In dai ita yake so, to ga halifofinta.
Saboda haka mutane a mai da hankali don Allah, kada duniya ta yaudare mu. Ita duniya fa ‘yar kaɗan ce, ka ji daɗi ɗan kaɗan, balle daɗin duniyan ma yana gaure da tashin hankali. Ba a
Dinga yin haƙuri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna miƙa 'yan uwa ahalin layi kafatan gabaki ɗaya ziyara cikin sifar ladabi. Muna miƙo ta'aziyyar mu ga maulanmu, jagoranmu, Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda muka wayi gari muka samu labarin Allah ya masa rasuwa. To, Allah Ubangiji ya sa mu ci albarkacin su bijaya Annabi Muhammadu. An wa addini hidima. Allah Ubangiji ya sa mu ci albarkacin su don girman sayyidul wujud Annabi Muhammadu. Allah ya sa an tamu ta zo mu ma, Allah ya sa mu cika da imani. Muna bawa masoya Allah, masoya Annabi haƙuri, don dukkan mutuwar, dukkan rasuwar wali to ba an rabu ba ne, e an koma ne a gana da Ubangiji. Lallai lallai, to hadara ta ƙara sira biya Annabi sallallahu alaihi wasallam.